Labari daga Niger, tarban Baba Tchiani da ya yi ma jakadan ƙasar Algeria cikin ƙara ƙarfin alaƙa. Mali, General Assimi Goita da kanshi ya karɓi baƙuntakan soji guda 82 nan da aka saki. Sannan kuma 'yan Niger, idan mun tambayi kanmu, menene sababin da Niger ta zaɓi sabon matattaran man fetur za a yi ta a Doso ba a wani wuri daban ba? Ku zo don mu san menene wannan sababin. Dai labari daga fadan shugaban ƙasarmu na Niger, General Tchiani ya karɓi baƙuntakan jakada ambasadar kin ƙasar Algeria, ya zo mushi ziyara. Bayan hitawan shi da tattaunawa tare da shugaban ƙasa, shi jakada ambasadar kin ƙasar Algeria ya ce ya zo ne da farko don ya kawo gaisuwa ta shugaban ƙasar Algeria, kuma don ya ɗauki shawarwari daga General Tchiani na ƙara ƙarfin alaƙa da ake yi tsakanin Niger da Algeria. Musamman ma mun gani kwana 3 nan da suka huce da aka yi bikin fara tunan rami wuri mai matuƙar muhimmanci inda ana neman man fetur a wajejen Kafra. Sannan kuma da ƙara ƙarfin alaƙa har ma magana harkan gazoduc, mun gani sati 2 da suka wuce babban aiki da Algeria ta yi na kayan soji da a ƙarfafa tsaro, tunda Algeria tana buƙatar ta kama ma Niger don a ƙarfafa tsaro don amfanin da Algeria take buƙata na man fetur kin ko na gazoduc. Muka gani da ya zo ya tantamna, ya ce alaƙa ce ta 'yan uwantaka, alaƙa ce kuma wanda Algeria da kam yanzu insha Allah ta dage za ta kama don a gyara wannan alaƙa da wannan kasuwanci da ƙasashenmu guda biyu. Muke fatan mu ci gaba da gani a gaskiyance ƙara ƙarfin alaƙa da duka ƙasashenmu na maƙwabta da hamma ƙasashenmu na nesa, tun da kullum zaman lafiya tare da sauran ƙasashe da ƙulla alaƙa wanda ake cin amfaninta shine alheri ga ƙasa kuma ga 'yan ƙasa. Idan mun tahi Mali, General Assimi Goita ya karɓi ziyara baƙuntakan sojawa 82 nan wanda aka sake su daga hannun 'yan ta'addan FLA. General Assimi Goita ya zamna da su don jinjina musu. Mun gani da cewa aka sake su da suka isa Bamako, hafsashen rundunar sojawan Mali shine ya tarbe su a hilin jirgin da suka sabka. Sannan kuma yanzu muka gani Assimi Goita da kanshi shugaban ƙasa ya karɓi baƙuntakan su, ya ƙara jinjina musu. Muke fatan mu ci gaba da gani na cewa in akwai wasu sojawa a hannun 'yan ta'adda, a bi duka hanyoyin da za a yi a sake su ko a Malikin ko ma ina ne. Kuma muke fatan tsaro ya tabbata insha Allah a cikin duka ƙasashenmu na nan Doso da matatan man fetur, wanda ita ce idan an gama ta za ta zamanto matatan man fetur ta uku a cikin duka faɗin Afirka ta Yamma wanda suka yi girma. Sababin da ya sa hukumar Nijar ta zaɓi a yi matatan man fetur a Doso ba wai kawai son rai ba ne ko kuma wani abu. Sababin cewa Nijar idan za ta yi raffinerie, to dole sai akwai hanyoyin da za a riƙa kawo ɗanyen mai daga Agadem ya isa Doso. Ba mu sani ba idan an samu man Kafra in shi ma za a yi connectan shi da matatan man fetur da Doso, wannan zancen shi daga baya ne. Amma wannan matatan man fetur da za a yi, Nijar za ta yi aiki da man fetur kinta don ta riƙa tace man fetur a Doso. To Doso tana kusa, babu nisa da yawa tsakaninta da bututun man fetur wanda déjà yana nan an yi shi, wanda yake haɗa Agadem da ƙasar Benin. Kenan yin raffinerie a Doso zai rage ma Niger kashe-kashen kuɗi, zai rage ma Niger ɓata shekara da shekaru na yin sabon pipeline wanda za a yi shi daga raffinerie kin sabuwa da za a yi ta Doso zuwa Agadem, kuma zai ɗauke ma Niger wahalan ɗoka ko jigilan ɗanyen mai a riƙa yin shi a babban citerne daga Agadem zuwa Doso. Kenan na farko wannan tunani ne na kirki don a rage kuɗi kuma don a rage shekarun da za a yi wannan aiki. Na biyu, Niger tana so ta yi aiki da bututu nata a cikin gida. Raffinerie ne za a yi shi a Niger, a Doso kenan. Cikin Niger muna da bututun man fetur namu na Niger. To jigilan man fetur, kun san da cewa bayan an sa yarjejeniya cikin watan Mai da ya huce tsakanin Niger da kamfanin China, Niger tana da kashi 45 na incin bututun man fetur kenan na Niger. Kenan Niger maimakon ta riƙa jigilan man fetur da tana hayan wasu motoci ko kuma tana biyan kamfanin China a jigilar man fetur ya kai Doso, yanzu Niger zai zamanto za ta yi aiki da linkinta na bututun man fetur. Kun gani kenan abun nan ya rage kuɗi. Alaƙan abun nan gaba ɗaya dole ta koma ga yarjejeniyar Niger da ta sa tare da kamfanin China, wanda zai zamanto yanzu Niger tana da haƙƙi idan mai ya hito sai a riƙa ɗaukan shi yana zuwa Doso kafin ya riƙa hucewa Benin.